Bismillahirrahmanirrahim. ‘Yanci da rayuwa. Babi na 14. Magiyar ta ci gaba da yi masa, shi kuma ya tsaya kawai, yana kallonta, kamar a yau ya fara ganinta. Don Allah, don Allah, ta ce tana kallonsa. Wani irin ƙarfi da karsashi ne ya zo masa cikin abin da bai wuce daƙiƙa 2 ba. Ya isa gabanta. Ya haɗe ɗan gap ɗin da ya rage tsakaninsu. Ji ta kawai ya rungume ta da ƙarfin gaske. A guje gateman ya faɗa ɗakinsa don ganin abin da bai yi tunani ba. Don Allah, don Allah, ya maimaita abin da ta faɗa a hankali, sannan ya ce, don Allah kar ki tafi. Mutsu-mutsu ta shiga yi za ta ƙwaci kanta. Ya sake riƙe ta gam, ya hana ta motsi ko kaɗan. Sai da ya tabbatar ya samu daidaiton bugun da zuciyarsa take, sannan ya sake ta. Yana sakinta, ta yi baya da sauri tana matsawa jikin gate ɗin. Don Allah ka bar ni na tafi. You are not going anywhere. Ya ce yana ƙoƙarin riƙe hannunta. Kamar wadda ta ga abin tsoro. Haka ta ja baya tana ɓoye hannun. Fasa riƙe hannun nata yayi, yana yarfe su, sannan ya ce, wuce ki koma ciki. Ba zan koma ba. Ni ba zan zauna ku cutar da ni ba. Cutarwa? Ya maimaita kalmar. Ok, ki koma, idan safiya ta yi sai ki tafi. Yanzu kin ga dare ya yi, it's too risky ki tafi. Zan iya tafiya a haka. Ni dai don Allah a buɗe min gate ɗin. Ya Allah, ya furta. Yana kallon ta da shanyayyen idanuwansa. Shikenan, na ji. Mu je ciki na kira Sadam ya zo ya kai ki. Maƙe kafaɗa ta yi. Alamun ba za ta koma ba. Har lokacin kuma tana ci gaba da kuka. I promise you. Ya ce yana son convincing ɗinta. Amma fafur ta ƙi. Don yadda ta fito gani take idan ta koma zai iya yi mata wani abu. Juyawa ya zuwa gidan ya bar ta a wajen. Waya ya ɗauko ya kira Sadam. Suna tare da Ammar a Central Park. Sun yi oda abinci. Suna jiran a kawo musu kiransa ya shigo. Oga ne, ya ce wa Ammar yana nuna masa wayar. Just pick, it's already late, ba zai ce ka zo ka kai shi ba. Ɗagawa yana saka ta a handsfree yadda Ammar ɗin zai ji. Okay sir, where are you? Muna hospital, mun zo duba wata aunt ɗin Ammar ne. Ba ta jin daɗi. Akwai wani abu ne, sir? No, it is okay, I will call you da safe. Make sure ka samu amsar da zaka kare kanka kafin gobe. Ya kashe wayar yana shafa kansa. Sadam ya san komai kenan. Shi yasa yake cike da farin ciki a 'yan kwanakin nan. But how comes? Ya aka yi hakan ta kasance? Fitowa ya koma wajenta. Baya son kukan da take. Shi yasa ya kira Sadam ɗin. Da yana kusa sai ya zo su kai ta gidan. Maybe da safe idan ta nutsu sai ya je. But tun da Sadam ɗin baya kusa, abu ɗaya kawai zai mata. Duk da ya san ba za ta so ba. Kuma hakan na iya ƙara yawan kukan nata. Yana isa wajen da take a tsaye, bai yi wata wata ba ya ɗaga ta sama, ya juya da ita zuwa cikin gidan. Tana kuka tana roƙonsa. Bai tsaya ba har sai da ya kai ta bedroom nata. Sannan ya dire ta a saman gadon. Yana sauke ta, ta tashi da sauri za ta koma. Za ta kuma fita ya taro ta. Ya sake matse ta gamgam a jikinsa. Yana sauke gagarumar ajiyar zuciya. Yadda ya yi mata riƙon ba ta da damar ƙwacewa. Duk da ta yi attempting, amma ganin ba ta da wannan ƙarfin sai ta haƙura. Ta ci gaba da jan kukan nata. Kusan minti 2 ya ɗauka a haka. Yana jin yadda take jan zuciyarta. Wanda hakan ba ƙaramin taɓa shi yake ba. A hankali ya cika ta, yana ɗan matsawa baya kaɗan, yana kallon ta. Please ki nutsu, I'm not going to hurt you. Ya ce muryarsa na yin ƙasa sosai. Abubuwan sun masa yawa, har bai san kalar tunanin da zai yi ba. Juya bayanta ta yi tana ci gaba da sharɓar kukan. Tana jin idan ta ci gaba da zama a gida, kamar rayuwarta ta yanke ne. Ki zauna, ya ce yana nuna mata gadon da hannu. Amma sai ta yi tsaye tana ci gaba da kuka. Ya Allah, ya furta a hankali. Baya son tashin hankali ko kaɗan. Bai shirya masa ba a daren nan kuma. Amma duk da haka ba zai bar ta tana wannan gurshiƙin kukan ba. Ta je ta sawa kanta ciwo akan abin da shi kansa bai san takamaiman yadda ya kasance ba. Please ki yi shiru. Kukan nan ba abin da zai canja. Kamar wanda maganganunsa suke ƙara zuga ta. Haka ta ci gaba da kuka.
Idan biki shiru ba, babu inda zaki je gobe. A nan zaki ta zama. Idan ya so sai na cinye ki tunda kina ganin cutar da ke zan. Zaro ido ta yi ta kalle shi. Sai ta ga ya tamke fuska kamar bai taɓa dariya ba. Ɗaga mata kai yayi alamar da gaske yake, sannan ya ce, "Idan kina so ki koma gida ki yi shiru, ki samu waje ki zauna. But idan kin fi so ki zauna a nan sai ki yi ta kuka." Ya ce yana juyawa ya fita daga ɗakin. Toshe bakinta ta yi da hannunta biyu tana hana sauran fitowa. Yana tsaye a ƙofar yana jinta. Ya ji sanda ta yi shiru. Sai ya yi gaba zuwa wajen ledojin da Sadam ya kawo. Ya tattaro su gaba ɗaya shigo da su ɗaki. Ya zube mata su a gabanta. Ya sake juyawa kicin. Ya ɗauko plate da spoon. Sai ruwa da juice su ma ya zo ya kawo. Bai yi magana ba. Ya dire mata ya juya ya fita. Bayan ya ja mata ƙofa. Saman sofa ya faɗa. Yana jan numfashi. Yana da buƙatar zama ya yi dogon nazarin yadda komai ya kasance. Shi yasa ya yi mata haka. Ya san dole za ta haƙura ta kwanta kafin da safe a ɗora daga inda aka tsaya. Sadam yake so ya kira, ya faɗa masa yadda aka yi hakan ta kasance. Amma kuma ganin time ya ja, ya sa ya haƙura. Har zuwa goben ya ji komai. Abu biyu zuwa uku ne suka tsaya masa. Na farko Asim, na biyu Momi, sai kuma na uku yadda abin ya faru. Ya daɗe a kwancen yana ta faman tunane-tunane kafin ya watsar da komai. Ya tashi ya wuce toilet ɗin da ke falon. Ya ɗauro alwala. Ya zo ya kabbara sallah. Yana mai godiya da Allah da duk ni'imomin da ya yi masa. Ya ƙara masa a lokacin da ya cire rai da tsammani. Ya daɗe a haka, yana kai kukansa ga Allah, buwayi gagara misali. Sai da ya ji da kansa ya gamsu, ya yi abin da ya dace. Sannan ya tashi ya zo ya kwanta a falon, don baya jin kwanciya a ɗakin. Har ya kwanta ya ji zuciyarsa na ingiza shi akan ya je ya dubo ta. Miƙewa ya yi ya nufi ɗakin. Ya ɗan tsaya kafin ya daure ya tura ƙofar a hankali. Tana kwance a ƙasan rug, ta cure jikinta waje ɗaya. Babu abin da ta cire a kayan da suke jikinta. A wajen da ya bar ta, a wajen ta kwanta. Ta matsar da ledojin gefe. Ta buɗe wasu alamun kar su lalace. Sannan bata taɓa komai ba. Bata ci ba daga gani. Girgiza kansa yana ayyana rigimarta. Ya durƙusa a gabanta, yana kallon round innocent fuskarta da ta ɗan yi ja saboda kuka. A hankali ya sa hannunsa jikin mayafinta zai cire mata. Ta yi saurin buɗe ido tana kallonsa. Da wani irin sauri ta miƙe zaune, tana ƙanƙame jikinta. Tana yin rau-rau da fuskarta. "I just want to help. Tashi ki kwanta akan bed ɗin." Ya ce yana daga durƙushen yana kallonta. Tashi ta yi da sauri, tana ƙara tukwikwiye veil ɗin a jikinta. Ta hau gadon tana satar kallonsa. "Oya kwanta." Ya ce mata yana miƙewa tsaye. Kwantawa ta yi ta rintse idonta. Tana sake maƙalewa waje ɗaya. Murmushi ne ya subuce masa gaba ɗaya. Akwai yarinta a al'amarinta. A yadda ya lura. Tabbas za a sha drama da ita. Amma ya san yadda zai mata. Duk yadda take so haka zai bi da ita. Don shi ba baƙon zafi ba ne. Kusan minti 5 ya ɗauka yana nazarinta kafin ya juya ya fita. Bayan ya kashe mata hasken ɗakin. Bacci ne ya ɗauke shi da ƙarfin gaske. Yana kwanciya. Bai farka ba sai kusan 6. An idar da sallar asuba. Gari ya ɗan yi sha. Da sauri ya tashi yana salati haɗe da istighfari. Ya wuce ya yi sallah. Ya zauna yana azkar har 6:30. Sannan ya koma saman kujera. Ya sake kwanciya. Baccin ya sake ɗaukansa. Ƙarfe 8:30 wayarsa ta yi ƙara. Cikin bacci ya lalubi wayar ya ɗaga. "Good morning, sir." Sadam ya ce cikin girmamawa. "Morning," ya ce cikin muryarsa da ke cike da bacci. "Sir, mun ƙaraso." Ya ce yana ɗan danne dariyarsa. Jin muryar baccin oga. Bayan ya san baya taɓa makara a bacci. Amma yau gashi kusan nan yana kwance. "I'm not going out. Ka je gida ka karɓo mana breakfast." "Okay sir, an gama. Ka je ka dawo ka same ni." Ya ce yana kashe wayar. Dariya sosai Sadam ɗin ya sa. Kafin ya ce su je gida su dawo. Yana kashe wayar. Ya miƙe ya wuce bedroom ɗinsa. Sai da ya fara zama a gefen gadon. Ya dafe kansa da yake masa wani irin dum. Kafin ya miƙe ya wuce toilet. Minti 20 ya gama shiryawa.
Cikin wani navy blue cashmere fabric da aka yi ma ɗinkin riga da wando. Wajen ajiye hularsa ya buɗe ya zaɓo wadda za ta hau da kayan. Sannan ya zura half shoe ɗinsa ya fito riƙe da cap. A saman center table ya ɗora sai ya wuce bedroom ɗin nata. Yana zuba azababben ƙamshi kamar wanda ya juya kamfanin turaren gaba ɗaya a jikinsa. Tana zaune gefen gado. Ta matso da akwatinta gefen ƙofa. Ko wanka bata yi ba. Kayan jikinta ne still a jikinta. Tana zaune ta zabga uban tagumi. Ga wayarta da tayar a gefenta duk ta tarwatse. Da ƙyar ta gano battery ta haɗa, amma bata kama ba. Alamun ta sake lalacewa. Bakinsa ɗauke da sallama ya shigo ɗakin. Sai ya tsaya daga ƙofa yana kallonta. Bata ɗago ba. Baya jin ta amsa sallamar da ya yi. Duk da sarai ta ji shi. Mamakinsa ne ya ƙaru. Duk ganin yadda take, duk da abin ya faru jiya, bai ɗauka za ta zauna a hakan ba. Har yanzu kusan ƙarfe 10. Wajen da ta ajiye akwatinta ya kalla. Sannan ya mai da kallonsa kanta. A hankali ya ce, "Ina kwana?" Ɗagowa ta yi suka haɗa ido. Ta yi saurin yin ƙasa da kanta. Saboda wani irin ƙarfi da kallon nasa yi mata. "Ina kwana?" Ta ce tana juyar da kanta wani ɓangare na ɗaki. Murmushi ya yi kaɗan sannan ya ce, "Tashi ki shirya, ina jiran ki a falo." Ya juya ya koma falon. Yana zama doorbell ɗin ta yi ƙara. Ya tashi ya buɗe. Yana matsa masa hanya. Kamar munafiki haka ya shigo. Ya wuce dining. Ya ɗora manyan warmers ɗin a kai. Sannan ya dawo zai wuce. Rafiq ɗin ya dakatar da shi. "Ka san baka da gaskiya. Shi yasa kake wani nuƙu-nuƙu. Me yasa jiya ka ƙi yin abin da na ce?" Ya ce yana zama a wajen zaman da ya tashi gami da harɗe ƙafa. Dama sa jiyan ne cikina ya ɗan ƙulle shine to. Ƙarya kake, ya ce yana murmushi. Yaushe muka fara ‘yar haka da kai, Sadam? Sa a yi haƙuri, sharrin shaiɗan ne. Dariya ya sa kawai. Dariya da ta ba Sadam ɗin mamaki. Dan gari banza Rafiq ɗin baya dariya haka. Idan dai ba tare yake da Asim ba. Dariyar shi ma ya saka, sai ya ɓata fuska yana kallon sa. Yaushe ka so mu ɓoye min abubuwa ne wai? Me yasa baka sanar da ni abin da yake faruwa ba? Ka bar ni a duhu. Sosa kai ya hau yi. Ya matso zai zauna. Ƙasar rug ɗin tsakiyar falon. Ya yi saurin cewa, "Kar ka zauna min. Yi bayani daga tsaye ka ƙara gaba." Dariya ya sa ya tsaya ɗin sannan ya ce, "Plan ɗin Hajiya ne sa. Duk da dai mun yi ƙoƙarin mu ma ni da Ammar. Amma kuma sai muka samu labarin Hajiya da kanta ta shige gaba wajen yin komai. Dole muka ja baya, ganin ma komai ya zo da sauƙi." Momi? Momi ce ta shirya komai? How? Ban gane ba gaba ɗaya. Mu ma mun yi mamaki sosai, amma kuma ganin yadda komai ya tafi lafiya lafiya, sai muka ƙyale kawai. Dole akwai wani dalilinta. Dole ta ƙulla wani abu ne. Don na san haka kawai ba za ta taɓa yin wani abu da ta san zai faranta min rai ba. Zan bincika na gano ainihin dalilinta. Fata na kawai kar ta yi playing game ɗin da ta saba da 'yar mutane. Zan iya tolerating komai, amma ban da wannan. Haka ne oga. Get out, ya ce yana nuna masa hanya. Da sauri ya yi waje yana dariya. Ya bar Rafiq shi ma yana murmusawa. Yana zaune ta fito, sanye da hijab, tana turo akwatinta. Miƙewa ya isa inda take ya karɓi trolley ɗin, ya ja ta zuwa ƙofar, ya ajiye. Sannan ya ce ta wuce su yi breakfast. Kamar ta ce ta ƙoshi, amma tana tsoron ya ce ya fasa. Sai ta wuce a sanyaye. Ya bi bayanta zuwa dining ɗin. Ya ja mata kujera ta zauna. Sannan shi ma ya zauna. Yana buɗe warmers ɗin don yunwa yake ji sosai. Plate ya ɗauka ya yi serving nata, sannan ya zuba nasa yana kallon ta. Bismillah ya yi ya soma ci, amma ita ta kasa, wani iri take jinta. Ta yi matuƙar takura, ga rashin sabo, don bata iya wani cin abinci a dining ba. Gashi ya tsare ta da wani irin kallo da sexy eyes ɗinsa, kamar zai cinye ta. Hakan ya sa ta kasa ko da spoon ɗaya ne. Eat ko ki zauna a gida. Ya ci gaba da cin abincinsa, hankali kwance, still kuma idonsa na kanta. Yana jin kamar ba gaske ba. Kamar mafarki yake, ko dai wani imagination ne.
A babu yadda ta iya, ta ɗauki spoon ɗin ta soma ci a hankali, kaɗan-kaɗan. Shi ya fara gamawa ya miƙe, ya nufi ɗakinta. Ya kawo ledojin nan ya wuce da su kicin. Ya kwashi wanda za a saka a firij, ya saka, ya kwaso sauran ya fito da su. Ya kira Sadam, ya ce zo ya ɗauka. A ƙofa ya tsaya ya bashi, sannan ya ce ya sa masa akwatin a boot. Ya dawo falon ya zauna, jiran ta gama. Tasowa ta yi bayan ta ɗauke plate ɗin, ta kai kicin, ta zo ta tsaya daga bayan kujerar. Motsinta ya ji ya juyo, sai ya miƙe yana ɗaukar hular a hannu. Ya tako zuwa wajen da take tsaye, ya sakar mata tsadaddan murmushi. Ya yi gaba kawai. Da sauri ta bi bayansa, suka fito harabar wajen. Saddam na zaune da gateman ya yi saurin tasowa. Shi kuma ya tashi don buɗe musu gate ɗin. Da kansa ya buɗe mata ƙofar mota. Ta shiga sannan ya rufe. Ya zagaya ɗayan side ɗin ya shiga. Direba ya ja motar suka fita daga gidan. Gaba ɗaya ƙamshinsa ya mamaye motar. Ya cika mata ƙofofin hanci. Irin wannan daddaɗan mayataccen ƙamshin nasa da ya bar mata a ranar. Har gobe tana jin sa a jikin hijab ɗin nata. Haka kayan jikinta na jiya da za ta cire su gaba ɗaya ƙamshinsa suke yi. Sosai ta matse a jikin ƙofa. Yana kallon ta bai ce mata komai ba. Don ya san maganar ba ta da wani amfani. Musamman ga su Sadam a motar. Sai kawai ya share. Yana ɗaukar wayarsa. Bayan ya ce wa Sadam su fara zuwa ofis zai ɗauki abu. Lambar Momi ya yi dialing kai tsaye ba ta Anisa ba. Dan so yake ya yi magana da ita kai tsaye babu wani kwana-kwana. Ringing ɗaya biyu ta ɗaga, yana jin sautin dariya daga muryarta. "Ango, ka sha ƙamshi." Momi ta ce tana dariya. "Barka da safiya. An tashi lafiya?" Ya tambaya, yana ƙin ba da muhimmanci a maganarta. "Lafiya lau son, ya amarya?" "Lafiya lau," ya faɗa yana kallon side ɗin da Nur ɗin take. "To ya kaga amaryar?" Ta tambaya cikin sigar tsokana. "Alhamdulillah, dama na kira na yi godiya." "An gode, Allah ya saka da alkhairi." "To amin, ga dai amaryan nan taka ka ganta. Sai ka lallaɓa, don ka san matsalar talaka bai iya samun waje da cin hatsi ba. Sai ka yi haƙuri, duk da na san dama ai ka saba haƙurin. A fa yi haƙuri a lallaɓa don za a sha fama." Ta ƙarashe tana sheƙewa da dariya, don ta hango kalar tashin hankalin da zai shiga idan ya ga yarinyar da baya so ya sa ta kora, ita ce a matsayin matarsa. Tun jiya take hasaso kalar ɓacin ran da yake ciki, tana sheƙa dariya. Don ta san duk haƙurinsa sai ta kai shi ƙarshe. Amma shi ne don iya bariki har da kiranta kai tsaye wai godiya. Yanzu jira take Asim ya dawo ta ƙarasa abin da ta faru, don ta tabbatar sai an yi ƙaramin tashin hankalin da ba za ta taɓa bar wa Asim ɗin ƙofar da zai zarge ta ba. Sai dai ya zargi Rafiq ɗin da cin amanarsa. Shi kenan, to za mu zo har gidan mu yi godiya. To sai kun zo, Allah ya kawo ku. Ta ce tana ajiye wayar. Duk tunaninsa ya san dama akwai manufarta na yi masa wannan auren. Tabbas akwai shirinta, amma ko ma menene shirinta? Sai ta yi ta haƙura. Abin da yake so da ƙauna ne, matuƙa, duk da ya cire rai ta taimaka masa wajen kawo masa shi har tsakiyar ɗakinsa. Yana ganin wannan shine mafi girman kuskure da za ta yi, domin idan burinta ta haɗa shi da Asim, to fa ita ce da kanta za ta ɗauki wuƙa ta daɓa wa kanta da kanta. Don me raba shi da Nur a yanzu sai dai mutuwa. Sanda suka fita ofis ɗin sai ce su jira shi a mota. Ya shiga ya fito. Duba abubuwan da zai duba ya yi, ya saka hannu a wanda zai saka. Sannan ya ɗauki notebook ɗinsa ya fito ya ja ofis ɗin. A jingine da ƙofar ya same ta, kamar ma bacci take ji, yadda jikinta yake a mace. Zama yayi yana ajiye notebook ɗin a tsakiyarsu, sannan suka bar harabar ofis ɗin. Gidan nasu kuwa suka wuce daga ofis ɗin, don dama ya faɗa wa Sadam da suka fito. Ba kamar yadda yake fakin a can nesa ba, yau a gaba suka yi fakin motar. Suna tsayawa ta kama handle ɗin za ta buɗe, amma sai ta ji ta a rufe. Juyowa ta ta kalle shi, alamun ya buɗe mata. Amma sai ta ga yayi relaxing sosai. Yana mata wani irin kallo da idanuwansa kamar mai jin bacci. Ƙofar a rufe take. Ta ce tana riƙe Still da handle ɗin bata saki ba. Motsa bakin sa a hankali, kamar mai tsoron magana, ya ce, "Open it." Da sauri direba ya danna lock ya cire, ta ja ta buɗe, ta zara jikinta gaba ɗaya. Sai ta tuna da kayanta. "Kayana fa?" "Za a shigo miki da su. Zan iya ɗauka ma." Ta ce tana tsaye alamun a buɗe mata boot ta ɗauka. "Idan kin shiga ki faɗa wa baban zan shigo." Ya ce mata yana ƙin ba ta amsar maganar kayan da ta yi. Dawo da ƙafafuwanta cikin motar ta yi da sauri. "Ba sai ka shigo ba don Allah. Ku tafi kawai ni dai. Menene matsalar ki ne wai?" Ya ce yana buɗe muryarsa. Da sauri Sadam ya kama ƙofar motar ya fita. Shi ma direba ya fita. To masu
Ina masu fama da matsalar buɗewar gaba, musamman wanda suka haihu suka samu ƙari kuma ba sa buƙatar a yi musu ɗinki. Mun zo muku da sirrinki, wanda idan kika yi amfani da shi to ba kya buƙatar ɗinki. Yana matse gaban mace, yana maganin ƙurajen gaba, ƙaiƙayin gaba, warin gaba da sauran matsalolin da suka shafi gaban mace, musamman masu fama da matsalar sanyi, masu cewa duk maganin da na sha ni baya min aiki. To ki yi amfani da sirrinki ki sha mamaki. Ina matan da suke fama da matsalar rashin sha'awa, to ki yi amfani da sirrinki. Ƙila a ranar ke za ki nemi oga a shimfiɗa, yana ƙara mana jin daɗi wajen mu'amalar aure, musamman masu cewa ba sa gamsuwa a shimfiɗar aurensu. Sirrinki wani sirri ne da muka tattara da yake ɗauke da sirrika na gyaran gaban mace, musamman matan da suke da kishiya. In dai kina amfani da sirrinki, ko da kishiyarki tana da sanyi, to ba za ki ɗauka ba, saboda ba kowace mace ba ce take gyara. Sannan in dai kina amfani da sirrinki, ko da kin yi amfani da banɗaki mara tsafta, to ba za ki ɗauki infection ba. Duk inda ake ɗaukan infection, ke ba za ki ɗauka ba. Sannan duk magungunan da za ki amfani da su na mata, in dai baya miki aiki, to ki yi amfani da sirrinki. Sirrinki sirrinsa ba zai faɗi ba. Sai kin gwada sannan za ki ba da labari. Sirrinki mai jego ko kuma amarya za ta iya amfani da shi, musamman zaurawa da suke buƙatar yin aure, ko kuma budurwar da ta samu matsalar fyaɗe tun kafin ta kai ga yin aure, take buƙatar ta dawo da budurcinta, za ta iya amfani da sirrinki. Yana matsi, yana saukar da ni'ima, sannan akwai mallaka. In dai namiji ya yi amfani da ke bayan kin yi amfani da sirrinki, to daga ranar babu wata macen da za ta ƙara gamsar da shi a shimfiɗa idan ba ke ba. Sirrinki a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samunsa. Ga masu buƙatar sirrinki za su iya tuntuɓar mu ta nambobin waya kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 08142800199, ko kuma 08163923333. Sai kun zo.